Ya taimaka mai bani 500.
Amma Usman baka yi ba. Yanzu har yawo ka fara yi kana ga wa jama'a ga halin da kake ciki? Kake maula?
Ai ba maganar maula ba ne.
Kai Usman.
Mun haɗu da shi ne yake min jajen abin da ya same ni. Waye bai san halin da na shiga ba. Yake min jaje har shi ne ya ga ya kamata ya taimaka min ya ɗauki 500 bani sai in ƙi karɓa.
Yanzu fi sabilillahi wanda ya rasa millions a ɗauki 500 a bashi, 500 ɗin me za a yi da ita? Ko ya kyauta kenan ko ya burge?
Na ga za ta toshe wata kafar aiko?
Ita 500 ɗin?
To ba mu da komai ai.
Ni yanzu bana abinci sun ya za a yi yunwa nake ji.
To karɓi wannan ne.
In yi mai da ita?
Karɓi, za ta yi amfani.
500 ɗin?
Eh, hakki ne dole in baki. Ya zan yi?
Me zan yi da ita?
Ko ya dai za ki rage wani abu.
To fa. Jibrin, yau an samu abin yi.
Alhamdulillah.
Wato tun da babu abinci shine ka je ka samo rake, ka zo kake sha kai kai kaɗai.
A'a, wannan ai wani al'amari ne daga Allah. Wannan raken jira nake yin yanzu in sha rabin sa. Kafin Allah ya rage. Sai an aje miki ma rabi, ke ma ki ɗan tsotsa ko ba haka ba? Ai zai abu marmari ne.
Ai ni ban sa a kawo ka sha rakenka. Ba mamaki ma wannan raken zuwa kai kai ɗan murya sannan aka baka.
Wai tsaya. Sa kaddara ma ƴan murya ne. Wannan dai da na je na karɓo aka bani shi, ai so nake kima in kawo miki in miki gwaninta. Sa'a ke fa amarya ce, ya kamata a ce tsakanina da ke akwai wasu abubuwa na kyautatawa a ciki. Fi sabilillahi sa'a, ina fa da damuwar abin nan fa. Wannan raken kansa ina shan sa ne domin in samo kaina sassauci. Yau kin ɗau kafa.
Tunda ba abinci ba, tunda kai dai ka tattara wa kanka rayuwarka kai dai ka ci.
To na ji ba abinci.
Baka san ka fita kai sana'a ba.
Ki daina min gori da haka. Da sana'a ta kika same ni lokacin da kafin na aure ki. In fa ba da ban bana biya wa canfi ba da sai in ce fa in dalilin ki fa aka samu matsalan nan. Ko ba haka ba?
Ah, ka kai min sharri, ka kai min sharri. Ko dai in ce ni tunda na zo gidan nan ba ka fita ko kaɗan, in ka fita da ka dawo. Ban taɓa ganin namiji wanda yake baya komai ba sai lusarin namiji irin ka ba.
Ni ne lusari? Ni ne lusari?
Ƙwarai ma kuwa. To me kake yi a cikin gidan?
Sa'a.
Ka ƙyale ni in fita in nema da kaina.
Kin san
Tunda kai ba za ka fita ka nemo ba, gwara ni in sa ƙafata in fita in nemo. Yawwa.
wato shine dalilin da yasa kenan ba ki neman izini na kike sa kafa kina ficewa ina daurewa ina haƙurƙurcewa raina kuma ki dinga ɗaga murya sama da tawa duk matsayina a wurinki.
Ayye! Lallai, ai yanzu ma aka fara ɗaga murya. To kai ɗin kai ha wani namiji ne da ba za a ɗaga maka murya ba? Namiji ne kai? Mazajen da suka amsa sunansu maza su ne ba za a ɗaga musu murya ba, amma ban da kai kana zaune dube ka da Allah ka wani zauna kana ta shan rake raken ma da ka je ka yo ɗan murya aka baka shi. Sannan ka ce wani ba zan ɗaga na ɗaga murya ba ka yi min komai.
To a sa'a sannu mai gida, sannan ki da zuwa. Bismillah, ki iya shiga ciki ki huta. Ni ban na a nan. Eh, jiki. Sannu da zuwa.
Haka dai aka iya in gaci tunda ban dafa ba, bari a zo a nemi rake a yi ta sha, an je an yo ɗan murya.
To sannu da zuwa. Sannu da haka ake aure a irin wannan lokacin kenan? A'a, gaskiya da sake. Wannan wace irin masifa ce? Gaskiya Aminu, ina fuskantar barazana. Gaba ɗaya ni sa'a ba fa ta ganin girmana, ba ta ganin mutunci na.
Ta gaya min magana gatse-gatse, wai in tambaye ka. Shin wai ba addinance an ce haramun ne mace ta ɗaga murya sama da ta mijinta ba?
Gaskiya ne, bai kamata mace ta ɗaga muryarta ta fi ta mijinta ba, saboda me shi yake sama da ita.
To ni ana ɗaga a gida.
To, a wannan ba daidai ba ne ba.
Tambayar da zan maka. A cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wataala ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i ko?
Haka ne.
Mu maza mu za mu jagoranci mata.
Eh.
To yaya ba za a bari ni in yi jagorancin ba?
To ai ka sani, addinin musulunci fa adalin addini ne. Da Allah ya kawo wannan ayar ta arjalu qawwamuna 'alan nisa'i, ai a ƙarshen ayar ya kawo cewar saboda ciyar da mata da ake da tufatar da su da ba su muhalli da kulawa da lafiyarsu, shi yasa ya zamana cewa arjalu qawwamuna 'alan nisa'i. To ashe kaga kuwa in dai har za a samu saɓanin wannan, to fa kaga ba yadda za a yi matarka ta maka biyayya. In ma har fa za ta yi maka biyayya, to a cikin zuciyarta ta ɓoye wani abu. Kawai dai za ta nuna maka a fuska ne, amma a zuciyarta gaskiya kawai akwai wasu abubuwa na tangarɗa a zuciyarta.
Amma abin nan yana ɗaure min kai. Na ga yarinyar nan dai auro ta ne daga wani gari.
Eh.
Daga sanda ta zo zuwa yanzu duk abin da ta yi kai ko wani abu take da shi da za a iya mora a cikin gidana dai daga jikina ta same shi. Ya kamata ta kalli wannan al'amuran. Ko?
A'a, kai. Gaskiya Jibrin.
Rake baya daga cikin kayan marmari?
Yana ciki.
A to, ba ni da hali amma na samu dama na siyo raken nan na kawo na ce da a sha gaba ɗaya a ji zaƙi. In an sha za a ji daɗi gaba ki ɗaya ko? Kuma sai ya zama na ban yi gwaninta ba.
Wannan wani abu ne da daban wanda yake kai ne kake sama da ita, kuma idan ya zama farilla ne ka kawo mata rake, farilla ne sai ka kawo mata raken. Duk ka daina kallon fa cewar wai duk wa'annan abubuwan da kai, a'a akwai wani lokaci da aka yanke maka na cewar a'a wannan abin ya faɗi a kanka, mace ce za ta yi taking over, ma'ana ita ta ɗauki nauyin kuma ci gaba da al'amuran.
Aminu, amma dai biyayya wajibi ce ko a aure?
A dole ne ta yi maka biyayya.
Ko? To ya kamata ta bi ni ko?
Eh.
To kai ina so ƙara min ƙarfin gwiwa ka gaya min yadda zan yi an ɗan sami yanci kuma na gaba ɗaya ma kai kana bayan ta gaba ki ɗaya.
Ba haka ba ne.
Haba.
Ni ba goyon bayanta nake ba, gaskiya nake gaya maka.
To.
Matuƙar ba za ka sauke haƙƙi ba, to akwai matsala.
A hakkin ne ma bana saukewa?
A'a to, ai misali, ai kai ƙoƙari kai abun nan, ka daina sa ido akan al'amuran. Ya na ga ka sauka.
A to ya zan bar je kawai barin sai mun haɗu kawai.
Kai dai kai Allah ya sauƙe Jibrin. A ce a gaya mutum gaskiya, shikenan sai ya dinga ganin kamar ana goyon bayan abu. Allah ya kyauta.
Gidan haya. Wallahi ni dai ba zan iya zaman gidan haya ba. Ban san kai ko kai za ka iya ba. Don ko a gidanmu ban yi zaman gidan haya ba balle gidan miji. Da sake gaskiya, ka sake sabuwar lissafi.
Ban gane me kike nufi ba.
Na ce gidan haya ni dai kawai ba zan iya zaman ba. Ba Usman, yau wannan gobe wancan. Gaskiya da sake.
Ina jin ki ƙawata. Yanzu ya ake ciki kenan?
Jibrin. Ai ni kin gani nan, duk jikina ya mutu.
Me ya faru?
To, mai gidana, in gaya miki tun da Allah ya sa aka yi auren nan, in gaya miki muka zauna kullum yana maƙale a cikin gida.
Ba shi da sana'a?
Sana'a ya gama karatu, da ya gama karatu shi sai lalle ya samu aikin gwamnati, aikin gwamnatin ma babba. Ya je ya nemi ɗan sana'a mu ɗan rufa juna asiri ya ce shi sai ya nemi wannan babban aiki.
Ke kuma kika zauna babu wata sana'ar da kike yi?
To ya zan yi? Kullum miji kuna tare da shi, ni wallahi har gajiya nake.
Laifinki ne fa.
Har gajiya nake. Shi kenan fa kuɗi ne yana cikin gida.
Laifinki ne. Laifinki ne. Ba an ce ya miki lefe mai kyau ba.
Mutane abun faɗe baya ƙarami kuwa.
A'a. To bari ki ci shawara ta gare ki. Kin ɗinka kayan?
Na ɗaɗɗinka su suna nan.
To ki san me zaki yi? Zan ringa zuwa ina karɓa, ina ba da haya.
Eh, kina gaya min.
Kin gane? Duk kala guda ana karɓar shi 3,000.
3,000?
3,000. Don haka kin san me? Ajiye kayan kullum ki wanke mun su ki goge.
To ai ne ƙawata ki ce min.
Kin gane? Ba ruwanki da tashin hankalin ɗa namiji. Ba ruwanki da tashin hankalin ɗa namiji.
Na gode. Ni wallahi tallahi na ji daɗin zuwanki. Dama mafita nake nema. Kin san menene? Wallahi na rasa yanda zan yi. Tun daga kayan nan kuma ga yanda ke ce kike shiga kike fita kika sanya.
Na kin ban tausayi ma. Kai.
To wallahi kin ga dai ga ni dai akwai kaya amma
Allah ya raba mu da irin waɗannan mazajen.
Salamu alaikum.
kuma sai a wa alaikum assalam.
Alaikum assalam.
Sannu.
Yawa sannu.
Ina gaji.
Ba gajiya. Sannu.
Haba dan Allah, haba dan Allah.
Mene kuma?
To baka ga baƙuwa nai ba ne? Eh? Ai sai ka ɗaga min ƙafa tun da na yi baƙuwa ko?
Me to shikenan.
Kin gani ba? Kin gani dai yanzu da idonki. Kin gani da ya fita minti 5 baya yi ya dawo.
Kin haɗu da wahala.
Wannan irin rayuwa ce.
Ba wahala ce. To, ni dai na baki shawara in kin ji to kanki, in baki ji ba ke kika sani. Ni dai bari in wuce.
To yanzu dai wa'inda nake da su na ɗinka su za ki zo ki karɓe su ko?
Ki ji wani zan kira ki.
To shi kenan.
Zan kira ki.
Na gode ƙawata. Na gode.
Ah, zan zauna irin wannan rayuwa.
Wannan lamari har yanzu. Haba haba dan Allah. Kai me yasa kake haka ne?
Wai sa'a, wai me isa wai ke al'amuran ki suke zama wa haka ne dan Allah dan Annabi. Yanzu a gaban baki ba daga kafa. Mutane su zo a gabana ki dinga wani irin mun wani irin kallo sai ka ci wanda aka mana auren dole.
Wai kai me yasa kake? Ka duba fa ka gani, haba dan Allah. Mara ɗinka baya kunya wallahi tallahi. Yanzu ka duba ka gani tunda Allah ya sa aka yi auren mu da kai. Tunda Allah ya sa aka yi auren mu da kai na zo gidan nan. Kai kenan kana manna da ni, kana Nana da ni, haba dan Allah. Ka dinga bari ina saurarawa mana. Da ka fita fa kake dawowa. Dan sana'a wai shin ma wai kai baka da abokanai ne? Ba sai ka dinga zuwa gurin abokananka ba ka dan sha hira, amma mutum da ya shiga da ya fita sai ya dawo. Wannan lamari dan Allah ka ƙyale ni in huta.
Sa'a, kin faɗo ta kalma a farko da kika ce mara ɗina baya kunya. Wato abin da na lura da ke kenan kafin ma dawowa ta labari na kike ba wannan ƙawata kike nan. Yanzu wannan biki ci mutuncin mijinki ba? Kuma idan ina da abokai ba na san da abokan ba na je na auro ki? Ni da gidana ba zan da gidana in zauna in huta ba?
Ni dai na gaji.
Shikenan in da gida matsala ce kenan ni?
Ni dai na gaji. Na gaji.
Kullum magana ki ma akan magana harkar sana'an nan. Yanzu kin san daga inda nake? Duk takarduna ba inda ban je ba, duk inda na ji labarin ana neman aiki na je na kiwa gaba ɗaya na gama garari na a cikin garin nan na gama zagayawa. Yanzu inda kika san bala'i ciki na, inda kika san an min yasa banda yunwa ba abin da nake ji. Duk na je na gama yawo na ban samu abin da nake na ba.
An zo gurin. An zo gurin. Dama na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koɗi. Da ka je ka dawo ne magana in gaci in ci. Shine to sai ka je ɗauko maka abincin ka ci, kai ta zare ido a cikin gida kana muzurai da ka fita ka dawo babu sana'a. Mu je in ɗauko maka.
Da ina da inda zan ci abinci ba a gidan nan ba da ban ci abincin nan naki ba.
A'a, la ilaha illallah. Ka bari mu nan ƙara so.
Cewa fa kike mu je in baka, kuma dan na to sai in yi laifi.
Ya salamu lafi. Ba ɗaukowa na yi ba ne ne? Kuma duk inda ne sai ka bi ni ba zan kawo abincin ba ne?
To wai ba za ki ba dai ni ba ne? To kuma na zo in karɓi abina sai
Gashi, gashi. Cika je kai ta zara idanuwa. Haka dai ka iya mu je ka ci. Ka cinye har roba.
A'a je ki, ni na zo ni a nan ma na ci. Kin ce in biyo ki in zo in karɓa. Na biyo ki kuma kin ce gashi.
A'a, to ka bari mana in kawo maka da kaina mana. A'a, wannan bibiya ta mecece ne?
To ba sauƙin ki ba ne dan na zo na karɓi kana da hannu na sai kamar jidali.
Ni gaskiya a ban ne sha iska gaskiya. Haba.
Duk bala'in ki sai na ci. Eh, dole in ci. Ko me za ki ce sai na ci. Ba wani abu da za ki ga min raina ya ɓaci in fasa ci. Abinci ne ai. Wannan masifa har ina. Sai ka ce ba auren soya ba wannan yarinya ko tana da matsala ne ban sani ba.
Kai ma dai duk da kai. Ya kamata yi idan ta baka abin nan sai ka ban mata abin ta ka ƙi karɓa.
Ha! Kai Aminu kana da matsala. Kai ga ana ga yaƙi kana ga ƙura. Kai ga abin da ake gaya maka abinci zan zauna ka taɓa ganin an rayu babu girki? Zan zauna ban ci abinci ba ne?
To ai gashi nan yanzu kai saboda Allah wannan abin ai shi yasa da ta baka in ka cin shi yasa take maka rainin wayo da rainin hankali. Ya kamata ka gane cewar fa al'amari irin wannan na mata matuƙar suna ganin mutum a zube baya cas baya as dole su raina shi ba.
Ni ba nan ne fi damuna Benzu. Babbar matsala ta ni yanzu wannan sabuwar sana'a da ta kirkira wa kanta wanda ban santa a tarihi ba. A ce wai kaya za a ringa ɗauka ana bayarwa haya. Fi sabilillahi ta yi min mutunci ta riƙa kan kartun mata a cikin gidana ba gaira ba dalili kawai sai dai in ga mata sun shigo cikin gidana babu neman izini na ina matsayin mai gida a ce kawai sai dai mace kawai riƙa ganin sa kawai suna shigowa gida wai a ce kasuwanci aka zo yi. Ga harkar nan ba fa abu ne da za a kasa shi a waje ba mutane zo su riƙa siya a cikin gida ba. Ba ni da iko na fai karatun nan fa digiri banza ne.
Kai kullum da an yi maka magana sai ka dinga magana kwali kwali kwali. Rashin sana'a ka gane ko yana iya jawo wa koma wani irin abu ma mace ta yi mijinta. Kai ka dogara cewar wai dan kwalin nan da kake da shi dole sai ka ci da shi. Ai ba haka ba ne ba, komai kankantan sana'a ya kamata a ce ka mai da hankali ka neme ta kana yi yanda asirinka zai rufu. Ka sani cewar fa matuƙar ko da yaushe mata suna ganin mutum a gida baya fita nema to dole ne fa su raina shi. Saboda ba kawowa yake ba su ba.
Amma a ce mata ba kwa gane darajar miji ɓarawo ne ni na samo kuɗin da na iya aurenta da shi. Kuɗi fa na samo fa na aure ta da shi kuma dan an samu matsala ta kare arziki kuma ba za a bi ni ba sai a ringa mun abin da aka dama. Abinci an bani sai an mun gori fi sabilillahi kuma a riƙa kan karti na mataye su riƙa shigo mun kawai suna zuwa wani wai sana'a kaya ba da haya kaya.
Kuma ka san ba kowace ce take da zuciyar cewar ta san cewar idan mijinta ba shi da shi ta ɗauka ta ba shi wani lada ne ba. Amma kaga cewar ita wannan takan bata gane wannan al'amarin ba. Shi yasa kowane irin abu za ta yi maka ko a gaban waye fa yi ma za ta yi. Saboda ta tabbatar da cewar ba komai kake bata ba, ita ce kake karuwa da nata, ba ta karuwa da naka. Ina ganin dai shawarar da zan baka kamata yi ka daure wa zuciyarka, ka fita ka je ka nemi kowace irin sana'a ce. Insha Allah in Allah ya rufa maka asiri za ka kawo ƙarshen wannan rainin wayo da rainin hankali da take maka. Yawwa, abin da ya kamata kenan ka yi idan ka je ka samu sana'a daidai gwargwado wacce asiri zai rufu, in Allah yadda za ka kawo ƙarshen wannan abu. Ai tana ganin ka a gida ko da yaushe ne a zube, baka cas baka as, dole ne ta raina ka fa. A san al'amarinsu. Matuƙar suka ga mutum cewar kawai shi yana nan baya yana kwance kullum mata su zo su gan shi, ko don gudun cewar kada a dinga tsegumi ana zumɗe, sai ta yi maka abu a gaban matan domin ta sema wa kanta daraja da kima. Ai tana sana take yi.
Ƙawata. Ai ni wallahi Sakina ba ƙaramin jin daɗin halaƙata da ke nake ba. Kin san me? Ai saboda ke ina zaune ki duba ko wannan kayan ga wannan wayar wanda ko a mafarki ban yi zaton zan samu wannan wayar ba.
Ai yanzu ma kika fara samun arziki. In dai wannan sana'a ce.
Allah ƙawata.
Nake faɗa miki wata ƙawata fa.
Eh.
Kin ga motocin da take hawa?
Mota.
Ta zama hajiya.
Dan Allah.
Ki ce ni ma idan na ba da himma a wannan sana'ar zan ɗan samu 'yar motar nan dai.
Zauna wasa.
Ni ma 'yar babban motar na ta zamani ina ɗan eh.
Wa yake maganan mota? Motoci nake faɗa miki masu manya.
Wayo Allah na.
Take hawa in gaya miki.
Allah ka amsa. Allah ƙawata. To kin ga wannan waya bari ki gani yanzu in ya shigo sai ya nuna bakin ciki a kai.
To yanzu da kin biye mai ya za ki samu wannan wayar?
Shine ma, shine abin da na
Kina zaune baki da kunu ƙuda na bi ina?
wallahi ƙawata, ai ni ba ƙaramin jin daɗin yanda kike da amana. Da gaskiya nake jin daɗin mu'amala ta da ke. Dan ba dan ke ɗan ba ba zan fita daga cikin wannan matsalar ba. Ka kina gaya min ƙawata.
Ani tafiya ma zan yi tunda yanzu dai wannan yanzu dai ragowar kayan.
Eh.
Ki je ki a sa a wanke a goge shi.
Okay.
Kira ki bari in baki ragowar kuɗin nan. Gashi 2,500 ne.
Allah.
Ragowar kuɗin dama cikon kuɗin ne. Dama ta ce sai ta kawo za ta cika.
Ƙawata ina son ki sosai wallahi ban mu kashe. Wai, to yanzu in ba ta dalilin ki ba na fita daga cikin wannan matsalar wannan mara sana'ar.
Ke dai bari.
Ina zai kawo min wannan?
Ai sai dai ki ta zama cikin wahala.
Gaskiya na ji daɗi. Bari in raka ki to.
Tafiya zan yi. Bismillah.
Bari in raka ki. Ah, sana'a. Hawa irin albarka.
Eh.
Allah sarki. Daga gidan na kike ne?
Daga gidanka nake yanzu, na zo gun mama.
To ina laɓe ina kallon ki.
Ayya to.
Wato wani abu ne yasa kika ga na biyo ki. Nake so mu magana. Za ki ga in kin zo gidana kuna ɗan mu'amala ki da ita Sa'a, kina ganin inda abubuwan suke wakana. Za ki ga akwai abubuwa da suka yi kama da raini ko ba haka ba? Da irin wasa ne.
Ai abin yayi yawa. A wannan wasan ai yayi yawa.
To ya za a yi abin ne ya zo a haka sai haƙuri. Saboda haka za ki ga abin kamar irin ba a ganin mutuncin mijin, ba a ganin darajarsa, ba shi da kima, bai da komai duk a zahirance irin za ki ga akwai renin hankali a zamanance dai a cikin harkar, ko ba haka ba?
A addinance ma bai kamata ba balantana a zamanance.
To wasan ne dai a gan shi a wasan.
To,
To ai da akwai wata magana da nake so za mu ɗan
wace irin magana? Ni ba na tsayawa a titi. Sai an jima.
gaskiya ne ga kuma to shikenan, to ba damuwa. Allah ya sa dai kin gane wasan ne. Allah ya sa ta yarda. Saboda in ba haka ba ne zai taɓa mun da mutunci gaba ɗaya wannan yarinya. Kai kana bin mutane kana gaya musu waye kai. Daga alama ita wannan za ta yi mutuncin, amma ga ita gaba ɗaya wargaje min na take gaba ki ɗaya.